Akwai sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya faɗa, wanda wannan sifan Allah ya yi manzon Allah jibilliyar annabi haka take. Shi manzon Allah haka yake sallallahu alaihi wasallam. Sabanin ni da kai, ana buƙatan sai mun nema mun yi tadribi yau da gobe. Shine da Allah yake ce masa walau kunta fazzan ghalizal qalbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai bakan magana ba ne, annabi baya yin magana kaji yana soka wa mutane bakan magana. Sannan laysa bi ghalizil qalbi, annabi ba mai kaushin hali ba ne, mai kaushin zuciya ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. In kai abu ya ce bazan yafe ba, bazan yi kaza ba, ta gaya ma magana, annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Mun faɗa jiya cewa sayyidina Abdullahi bin Umar ya ce ya karanta at-Taura, ya karanta Linjila. A cikin attauran nan ya karanta sifofin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin sifan da ya karanta annahu laysa bi fazzin, annabi ba mai kaushin magana ba ne, wala ghalizin, annabi ba mai kaushin hali ba ne, wala sakhabin fil aswaqi, annabi baya shiga kasuwa ka ji muryarsa ce ce ce. Ka san yanzu akwai wanda in ya shiga daga nesa ma zaka ji yana ta daga murya. To irin wannan annabi baya haka sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da iyalansa, yanda iyalansa zaka ga suna faɗan halin annabi in abin yana burge su. Annabi idan mace matarsa ta zo ta ce masa, ko sahabinsa ne ya zo kaman yana bayan manzo Allah haka, sai yana yi wa annabi magana. To annabi baya haka, ya kalle ka haka, ya juya wai gama da wuya, saboda zai ɗauki haka kaman ya kaskantar da kai. Annabi sai ya juya gaba ɗayansa, sai ya kalle ka, sai ya ce me kace? Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda karamci irin na manzo Allah, annabi baya dagowa da wuya. Sannan kuma zaka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake, akwai maganar da in an gaya wa annabi kai ka ce, wato kai ka ce in an faɗi wannan maganar duniya za ta tashi. Wata rana manzon Allah sun fita da Nana Aisha radiyallahu anha. Matan manzon Allah biyu ne, amma ɗaya ta ɗan girma haka, ita kuma Nana Aisha tana budurwa. Da Nana Aisha ya kasance tana budurwa, sai a raƙumin da Nana Aisha take kai suna tafiya tare da Annabi. Nana Aisha tana kan raƙumi wanda yake saurayin raƙumi, kuma ba kaya, kuma ga ita budurwa, kuma ba ta da nauyi. Ita kuma wancan ɗayan matan manzo Allah ta ɗan girma, kuma raƙuminta ya gaji. To manzo Allah shi kuma yana son in suna tafiya su sa shi a tsakiya suna tafiya tare, baya son a bar ɗaya a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ɗan samu wani guri sai ya ce wa Nana Aisha, ya ce yanzu ki yi haƙuri, ke za mu ɗaga ki daga kan raƙuminki da ke da kayanki saboda ba ku da nauyi, za mu mayar da ku kan raƙumi mai ɗan nauyi, shi kuma wanda bayi da sauri sosai, ita kuma da take da nauyi mu mayar da ita kan raƙumi mai lafiya saboda mu tafi tare. Kaga yayin ya adalci. Nana Aisha kun san kishi irin na mata, sai ta kama kuka, sai tana cewa anta alladhi yaz'umu an-nasa annaka nabi, eh kai ne ake cewa kai annabi ne, amma ba tana nufin har zuciyarta ba, ai kun sani, ta sani. To ta yadda zaka gane shi da yake rahmatun lil alamin ne, annabi sai ya kalle ta sai ya ce a fi shakkin min zalika ya umma Abdullah, kina kokwantan haka ne ya umma Abdullah? Kawai sai ta kalli annabi, ta ga ga abin da ta faɗa, ga irin halin da manzo Allah ya mata, sai ta ce ashhadu annaka rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Ta ce wallahi na shaida kai annabin Allah ne. Saboda irin hali na manzo Allah. Manzo Allah wata rana sallallahu alaihi wasallam ana zaune a masallaci kamar yadda muke zaune haka yanzu, ya zaka sifanta wani ya shigo kawai sai ya tsaya a lungun nan kawai jikin masallaci dungunan sai ya kama tsula fitsari, ya zaka suranta? Kaga kanshi za ku yi kurarun washi. To annabi balaraban kauye ya zo sallallahu alaihi wasallama, kawai ya zo kawai a cikin masallaci sai ya kama fitsari. Da ya kama fitsari sahabbai suka tashi, kai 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 za a yi kansa. Manzo Allah ya ce la tazribu, la tazribu, kar ku razana shi, ku bar shi ya gama fitsarinsa a cikin masallaci ba. Aka gama fitsari, manzo Allah ya ce ku kira shi. Yazo ya ce masa to bawan Allah, wannan gurin da ka zo kai wannan fitsarin ba a yi shi don fitsari da kai yanzu ba. Inna ma buniya li zikrillahi was sala, mun gina shi ne saboda zikirin Allah da yin sallah. Balaraban sai ya jingum, sai ya kwatanta abin da annabi ya masa, halin da manzo Allah ya nuna masa da halin da sahabbai suka yi masa, ya gaba haɗi, sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ya ce Allah ka ji kanani da Muhammadu, kar ka ji kan kowa tare da mu. Manzo Allah ya ce laqad ajarta wasi'an, ka tare abu mai faɗi, ita ce rahamar Allah. To shine fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Za a yi ta kawo maka irin wannan mawaƙif din na manzon Allah, linul janibi na annabi, abin ya shige tunani. Wani dattijo ya zo Wata riwaya ta ce wani samari ya zo wajen manzo Allah, ana zaune, annabi na zaune a cikin sahabbai fa, sai ya ce wa manzo Allah, ya rasulullah. Annabi ya ce na'am. Daga nesa yana ɗaga hannu ya ce atazalli biz zina, annabi kai min izini in je in yi zina. Sahabbai suka kalle shi, kai ka ga mutum kai zaka ce? Annabi ya ce da'ur rajula wa man yas'al, waje na ya zo yake tambaya na, ku ƙyale shi, ba ruwan afsihu lahu, ku matsa masa. Yana zuwa manzo Allah ya jawo shi kusa, ya sa gwiwoyinsa yana saitin gwiwoyin annabi. Manzo Allah sai ya ce masa alaka bintun, kana da ya? Ya ce eh, ina da ya. Ya ce za ka yadda yi zina da ita? Ya ce a. Ya ce su ma mutane ba su son a yi zina da yasu. Ya ce alaka ummun, kana da mahaifiya? Ya ce eh. Za ka yadda a yi zina da ita? Ya ce ba zan yadda ba. Ya ce su ma mutane ba su son a yi zina da mahaifiyarsu. Alaka uktun, kana da yar uwa? Ya ce eh. Za ka yadda a yi haka da ita? Ya ce a. Ya ce su ma mutane ba su son a yi da yar uwansu. Manzo Allah sai ya ɗauki hannunsa mai albarka sai ya dora akan kirjinsa ya ce Allahumma dahhir qalbahu wa azhibir rijsa anhu. Allah ka tsarkake zuciyarka, cire wannan kazantar. Yace ya zauna a gaban manzo Allah, abin da yake so a duniya shine zina, amma bai tashi ba sai da ya zama abin da yafi kyama a duniya shine zina. Rahama irin na manzo Allah, haka annabi yake. Kai hatta rahmatun bil usatifa da masu sako, an kawo irin su na Aimanu. Na Aimanu yana Allah ya jarrabe shi da shan giya, sabon annabi. In ya sha giya an kawo shi gaban manzon Allah Annabi kai a kawo shi yau, wata rana gobe a ƙara kawo shi ya sha giya, ji ba a ƙara kawo shi.
sallallahu alaihi wasallam.
Ranar manzon Allah ransa ya ɓaci, yace kai kan kullun sai an kawo ka ka sha giya, kullun sai an kawo ka ka sha giya. Sahabbai, annabi ya ce ku dake shi. Shikenan sahabbai sai suka ɗauki takalmi, annabi yana kallon su sai suna dukan shi. Kullun sai ka sha giya, Allah ya tsine maka. Annabi sai ya ce ku dakata, ku dakata. Ya ce la takunu aunan lishaytani ala akhikum fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kar ku zamanto mataimaka shedan akan dan uwanku, dan uwanku ne yana son Allah, yana son manzon Allah. Tare da haka kuma dan ka gane raba irin na annabi shine kaman abin da ake cewa, kun san a gidan sarauta akwai wanda ake ce mai wawan sarki ko? To kaman wannan ka san yana ba sarki dariya. To shi na imana haka yake, in ya zauna da manzo Allah sai ta yin abubuwa wanda za a yi ta dan yin dariya haka. Wata rana ya ji wani balaraban ƙauye yana tallan zuma, ya ce a sai zuma, an rasa mai saya. Ya ce zo mu je, akwai mai saya. Yana karɓan zuman ƙwaryanta sai ya shiga gidan annabi ya ce annabi ga kyautan zuma. Sai ya bashi, sai ya kama hanya ya tafi abinsa. Annabi ya fito zai tafi masallaci sai ya ga balarabi ya ce ba fa fito min da kuɗin zuma ba. Ya ce wani zuma? Kuɗi na ina? Ya ce wani ne ya karɓa, ya ce kai za ka saya. Annabi ya ce nu'aimanu kenan, nu'aimanu. Sai yi dariya ya ce to aje a kawo masa kuɗin sa a biya shi. Sai na Anas bin Malik yana faɗa yake cewa na zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 10 ina masa hidima, amma manzo Allah bai taɓa ce min Anas me yasa kai kaza, kuma bai taɓa ce min dan me yasa baka yi kaza ba ko so ɗaya. Yace haka manzo Allah yake mu'amalanta na. To haka dai fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. To mu ma ana son mu kwatanta mu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ba za mu zamanto irin annabi ba. Fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hi ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Ai mai kyau ba zai taɓa yin daidai da mummuna ba. In an maka mummuna, idfa billati hi ahsan, kai karama da abin da yake shine mafi kyau. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai kaga wanda tsakaninku akwai gaba mai tsanani, ka annahu waliyyun hamim, zaka ga kaman ya zamanto majibincin lamarinka, masoyinka. Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Har Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. In shaitan yana raya maka wani abu, kar ka yi haƙuri. A zo ana ta magana ka ga bakin titi ana shaitan yana ta zuga ka, kar ka yi haƙuri, je kai nazghun fasta'iz billah, ka nemi tsari ga Allah. Ubangiji yana cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Ku yi ruge, ku yi gudu, ku yi rige-rige zuwa neman wata aljanna da faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai. Uiddat lil muttaqina, wanda an tanade ta ne wa masu tsoron Allah. Yaya sifan masu tsoron Allah nan? Allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i, su ne masu ciyarwa cikin lokacin suna da shi su ciyar, in ma ba su da shi ma su nemi ɗan kaɗan su bayar. Wal kaziminal ghaiza, su ne kuma masu haɗiye fushin su, in an yi maka abu za ka haɗiye fushi. Wal afina anin nasi, masu yin afuwa wa mutane. Wallahu yuhibbul musinin, Allah yana son masu kyautatawa.